Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, yana muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda ke kawo muku a shirye-shirye abin da ya shafi al'adun gargajiya, musamman dambe. Wanda Allah ma dai cikin ikon shi a daidai wannan lokacin da safe, kamar yadda na yi alkawali jiya zan gabatar da shiri. To kafin dai sharhin dambe ya zo, a zan gabatar da wani abu ne ga dukkanin wanda ke sa Alasan. Na san duk wanda zai saurara yanzu ko kuma duk wanda masoya Alasan yanzu, na san yana cikin ɓacin rai daidai gwargwado. To kuma a wannan ba komi ne ba, iyaka dai abin da zan yi babban bayani na ku kasance da sharhin mu yan an nan jima kaɗan bi iznillahi, wanda za mu kawo muku, wanda yanzu kuma waƙa ce a mai taken "Ko an kashe biri biri ya barna" daga bakin a Rapson, wanda a wannan waƙar na sadaukar da ita ce ne ga Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Hayya Baban Yara, Alhaji Usman Shagari dai da sauran dukkanin wani masoyan Alasan na duniya. To musamman kuma wato aljanan Alasan. Na ga jiya aljanan Alasan rarrashi ake kamar aljanan Alasan zai ɗauke wuta. Duka wani wanda ya duba nan, ku duba ku ga shigowa ce ta Alasan cikin fili. Ko da wani ɗan takarar shugaban ƙasa ne ko gwamna, ka duba ka ga yadda bil'adama suke. Wannan duk masoya ne, ga su Junior nan, ga kowa, amma akan tsaban masoya gaba ɗaya su Junior su kansu abin ya gagare su, wanda kowa babban burin shi ya isa dai ga shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda mutane su sani wannan ba karamar baiwa ce ba daga Allah, kuma abin godiya. Haka zalika kuma lamari irin wannan in ya zo ya faru, ba hasa wuta ake ba face a sassauta. Me yasa na ce haka? Za ku ga shirin mu na anjima, wanda dukkanin wanda ya san Shamsu Shagon Niga wallahi ya san a baya ɗagawa daidai da kafa ɗaya. Don haka ku kasance da shirin zuwa an ɗan jima kaɗan, wanda insha Allahu za ku ga an bibbinne, an tattono wasu 'yan abubuwa da aka binne da sauransu bi izinillahi. Amma dai a wannan lokacin ku kasance da wannan waƙar saboda me sanyi a rai, don na san lamarin sai a hankali. Kuma shi kashe Mamman Bashar ɗan Liti ina janjana mai sosai dangane da wannan wasan. Na mai murna da tashin da aka yi a wasan da aka yi aka kare lafiya. Me yasa na ce lafiya? Ba saboda ba a yi rashin, ba a rasa rai ko wani abu ba, amma duba da abin da ya faru, ba za ka ce da daɗi ba. Iyaka dai Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, dukkanin a ci gaba yakan zo da wannan kalubalen. Da Allah dukkanin wanda zai saurari waƙar kuma ya yi haƙuri ya saurara, ba don komai kawai dai ya sanya ya ma zuciyarsa kafin sharhin namu ya zo zuwa an jama'a. Jama'a, ku kasance da wannan waƙa a halin yanzu.